سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى جميع صحابته والتابعين ومن بعدهم بإحسان إلى يوم الدين. Yabo da godiya su kara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da kawowa wannan lokaci mai albarka. Wato lokaci ne da muke haɗuwa a cikin wannan babban masallaci na Malam Musa Ustazu da ke nan Garka Alhaji Sani Sergeant a nan Yawuri Yalwan Central. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada muna yadda muka haɗu nan lafiya, Allah ya sa mu tashi lafiya, kuma Allah ya datar da mu ga faɗin abin da yake shine daidai, ya kuma kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaiɗan. Kada da ya manta, a yau rana ce da muke karatun fiqihu. Karatun fiqihu ko na wannan rana a cikin wannan lokaci to bai tsallake littafin Al-Akhdari ba, wato littafi dai mashahuri wanda yake sananne gare mu, mu ƙananan ɗalibai da ke cikin wannan ƙasa ta Afirka. Malam ya ce: faslun, la yahillu li ghairi al-mutawaddi'i salatun wala tawafun wala massu nuskhati al-Qur'an al-azim wala jildiha, la bi yadihi wala bi'udin wa nahwihi, illa al-juz'a minha al-muta'allama fihi, illa al-juz'a al-muta'allama. Malam ya ce faslun, wannan fasali ne da ya zo don ya yi bayani daki-daki. Bayanan da zai yi daki-daki ga su kamar haka. Na farko, la yahillu, baya halatta, li ghairil mutawaddi'i, ga wani mai arwala, wato wanda baya da arwala kenan, to baya halatta gare shi salatun, ba a surutu, zaunawa ake yi. La yahillu, baya halatta, li ghairil mutawaddi'i, ga wani mai arwala, bi ma'ana mara arwala, baya halatta gare shi salatun, sallah, ko da ta nafila ce, haramun a yi ta ba tare da arwala ba, domin arwala sharaɗi ce daga cikin shuruɗus sala, domin arwala sharaɗi ce daga cikin shuruɗu na me? As-sala. Ash-shartu fi al-istilah inda ulama al-usul kenan ko, ma yalzamu min adamihi al-adam, ma yalzamu min adamihi al-adam, ولا يلزم من وجوده الوجود ولا العدم لذاته، ولا يلزم من وجوده الوجود ولا العدم لذاته. Don haka duk mutumin da ya sallah bai da arwala, to babu sallar shi, sai in baya iyawa ne ko babu ruwa, to wannan sai ya yi taimama. Wannan sai ya yi mi? Sai ya yi taimama. To mutum ya yi sallah ba arwala, ba taimama, ba sallah. Don haka la yahillu, baya halatta, li ghairil mutawaddi'i, ga wani mai arwala, salatun, ya ce zai yi sallah, wala tawafin, ko tawafi ga ɗakin Ka'aba, domin shi ma sallah ne, kamar da wasu ruwayoyi suka ambata. Wala masu nuskhatil Qur'an, haka nan baya halatta ga mara arwala ya shafi nuskha ta Alqur'ani mai girma, wato koba ta Alqur'ani, bangon Alqur'ani ke ɗauke da Alqur'ani mai girma. Idan mutum baya da arwala, to haramun ne mu nan a gidan Malikiya. Duk da yake akwai wasu dalilai wayanda ke nuna musulmi yana da dama ya ɗauki Alkur'ani. Ina fatan muna tare sosai, an fahimci wannan sosai. Sai dai mu a Malikiya, mara arwala baya shafa Alkur'ani. Kuma ba wai sun yi ne don a nisantar da mutane ga Alkur'ani ba, a'a, sun yi haka ne don mutane su ladabtu, su tarbiyyantu da girmama Alkur'ani, su gane zama cikin tsarki, don wannan zai lizimta ma wato jimawa cikin tsarki lokaci bayan lokaci. A ba nan ba ne ko? La yahillu lil junubi ne dukhulul masjidi, nan ne ko?
Malam Suleiman yayi wancan. Nan ake nan za a dawo. Daidai ake ma.
A mun wuce nan ko? Oh, Malam Suleiman yayi nan ta malesh kenan. To ai bari dai mu wuce sai mu tafi. Bari mu je. Ana fahimta sosai. Wala jildiha, haka nan fata ta Alqur'ani, wato fata ba za a shafa ba ba tare da arwala ba. La biyadihi, ba yayi da hannunsa, wala bi'udin, ba yayi kuma mai da ice ko sanda ko waya ko wani abu da ya ce wa nahwihi, da abin da ya kama da shi.
Illal juz'a minha, sai dai juz'in da aka ɗebo minha daga cikin shi Alƙur'ani ɗin, ɗan amma, ɗan tabara, ɗan 10, ɗan 20, ɗan 30 ma, ɗan 40 da ɗan 55 ma 'yan akwai. Duk wannan juz'i ne, bai zan kammalalle ba kenan. Ana fahimta? Shi ma juz'in da aka yi halaccin cewa ya halatta, suka ce almuta'allama, juz'in da neman ilimi ake yi fihi ciki. Irin juzu'i wanda za ka ga almajiri ya ɗauko, sai a hana mai ɗaukar Ƙur'ani gaba ɗaya, kada ya ɓata shi da tawadiya. Lokacin da muna Zaria muna karatunmu na hadda muna rubutu, to ba ka ɗaukar Ƙur'ani gaba ɗaya, sai dai ka rinka amfani da mi juzu'i wanda aka ɗebo daga cikin Alƙur'ani. In ka ƙara wannan, sai malam ya sake ɗebo ma wani, a ce ba a ban ma Ƙur'ani gaba ɗaya, kada ka rinka wasa da shi. Ba wai don ba a son mu yi karatun ba ne, a'a, ana son ne mu koyi ladabi na girmama Alkur'ani. Ba laihi ba ne don mutum ya zama da alwala ko da wani lokaci wajen karatun Alkur'ani. Ana fahimta sosai? Ana ganewa? Don haka yin alwala domin a shafi Alkur'ani to abu ne mai kyau, tarbiyya ce mai kyau. Tare da ce muku na ce duk da haka akwai dalilai kwakwara masu nuna musulmi, kowane musulmi yana dama shafa Alkur'ani. Dalilan da suka tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a yi tafiya da Alkur'ani ƙasar kafirai domin kada kafirai su shafi Alkur'ani. Ina fatan muna tare sosai. Amma abin da ya zo fi kitabi Amr bin Hazm, Allah ya masa Alkur'ani illa tahirun, cewa ba wanda zai shafi Alkur'ani sai mai tsarki, to malamai sun yi tafassara: mai tsarki musulmai, mai tsarki musulmi, mai tsarki na najasa, mai tsarki na arwala, mai tsarki na daga jinin haida da wani iri, don an kawo. To amma mu gidan Malikiya, saboda ihtiyadi, sai al-Imam Malik ya sanya mai tsarkin wani iri, musulmi dai ne, yana da tsarki, ba jinin haida, ba jinin biki, ba rashin tsarki kama ruwa kenan, ba tsarki na khabasi, kuma an yi arwala, to ya fi zama complete tsarki. Sai al-Imam Malik da 'yan Malikiyan mu aka gangara can. Ina fatan muna tare sosai. Wannan ba zai hana dalilin wanda ya ce ko wani musulmi yana shafa Alkur'ani ba, kuma ba zai sa ka ce wai Malik ba wai hadisi yake aiki da shi. Mutane sun rasa ganewa. In kana karatun fiqh sai wance ya ce to amma ga sunna fa, wannan ma ai sunna ce, illa ka ce ga dalili mafi ƙarfi. Littattafan fiqh sunna ce, domin a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ayoyi na Alkur'ani da kuma dalilai na usulu, cikin su ne aka hitar da wayannan littattafai na fiqh. Tare da cewa wasu na ganin mu yan Albani ne, kaza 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 kaza, ko ba haka ba? Amma kun sani tsakani da Allah, ni ina karatun fiqh ko bani? Wallahi ko a Sudan an yi sani na ma da fiqh bisa karantar da hadisi ne. Tare da cewa yanzu haka ma hadisin nake karatu, amma mene hirar kaza ga karantawa fiqh. Har ma wasu na ganin kamar ni gehen fiqh ma ɗaya nake karatu, banda course ɗin fiqh in ba da baya da nake yin shari'a ba. Ina fata muna fahimta sosai. Don haka fiqh hadithi ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ayoyi na Alkur'ani ake ɗebewa, wato ma'ano mafhumatu da ke cikin kaza ya halatta, kaza bai halatta ba, su ne ake tattara mana nan cikin irin ƙananan matasan littafan nan. Ba don komai ba saboda mi, wato mu koya gare su kahin ƙashinmu ya yi ƙwari mu je sama. Ba laifi ba ne in ka samu dalilin da ya fi wannan ƙarfi, shi kenan. Wani ai yake ce ma malam, na karanta muku kwanaki, yake ce ma Malam Abubakar Gumi, akramaka Allah, an ce in mutum ya arwala yana shafa Alkur'ani, sai Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci mi, sai Allah ya kaddarci ya yi iska, wai wajibi ne sai ya aje Qur'anin da sauri ya je ya yi arwala, sannan mi ya sake ɗaukar Qur'ani. Malam ya ce ƙwarai ko, in bai yi ba, malam ya ce ka yi haram, ya yi haram mai wannan. Sai ya ce ni kuma malam na ga dalili ma ingantacce mai kwari na cewa musulmi na shafa Alkur'ani. Sai malam ya ce to ka gani kuma menene na wani tasha, shikenan mu je karatu. Ni da ma tsammani na baka san can ba, kada yan faɗa ma ne ka firgita, shi yasa sai na baka. To mutane sun hida son a yi tankiya, sun hida son mi a yi tankiya. Wani bai jilsatul istiraha, Idan ka yi jilsatul istiraha masallacin shi ka da hankali. Ni yanzu ban iya sallah ban ni jilsatul istiraha ba, ban iyawa. In ka gana yi ta to mantuwa ta yi yawa. Amma in ni je wajen wasu wanda ba su gane ba, ina iya ƙin yin jilsa ɗin. Ina fatan muna fahimta sosai, ana ganewa? To kai kana zuwa masallaci na ka sake hannunka, ban damuwa. To in ni je naka ni jilsa sai ka yi haƙuri, tunda kai ka zo wuri na ban damu ba. In ka iya irin wannan mu'amala shikenan an huta. Ni ina ganin ba wani tashin hankali, ba wata rigima ciki. Haka ne ko ba haka ba? Tare da haka kuma ni fiqhun malikiya nake yawan karantarwa. Na karantar da fiqhun malikiya tun daga akhdari har lawali har da larabci na karantar da shi. To kaga baka cewa ban son fiqh, don kai baka iya lawalin ba ma balle ka karantar da shi. Duk iyakacin ka risala, ko risala ma an shiga buyu'a budun buduma ce zaka, budun buduma ce zaka yi ta yi, balle a je wani wuri. To kana ce min kuma ba ni son fiqh, inda za ka yi min adalci. Ni da ke karantar da fiqhun na malikiya da usulul fiqhin malikiya, kai ko kwata kwata ba kama da usulun ma bai ma dame ka ba. Ya kamata mu koyi ladabi, mu san abin da muke faɗi ma 'yan uwanmu, kuma mu san abin da za mu wa 'yan uwanmu mu'amala da shi. Wallahi da za ka zo masallacin da nake da iko ka bani sallah, ka yi alƙunutin ka ga sallah asuba, ban damuwa, dan na san akwai sallah, bai bata min sallah. Wallahi da za ka zo ka saki hannunka ka yi sallah, ka yi sallama guda tak, wallahi zan bi ka sallah ko kaikai ban ji ga zuciyata. Abinda ɗaya nake so ni ko kada ka ji kaikai in ka gana yinawa, tun da shi ma akwai shi. Fasta ce ka liƙata ka, ina da wurin liƙata wasu in liƙa, ni ban ga wani tashin hankali ciki ba. Wallahi malam, mu koyi aiki jama'a, aiki koyon shi ake yi. Allah ya sa mu gane, Allah ya taimake mu. To kun ga sai juz'i almuta'allama wanda ake neman ilimi, wanda aka riko min ha daga cikin alqur'ani, almuta'allama fihi. To akramaka Allah, irin allunan nan da ake yi manya manya a sa musu 30 ɓangaren nan, wancan ɓangare 30, sai yaya su shafa irin wayannan alluna? Mala ya ce wala masu lauhil qur'anil azimi, haka na shafa allo na alqur'ani mai girma, allo wanda za a cika da rubutu na alqur'ani mai girma, haramun ne shafa shi babu arwala. Mu dai a nan gidan malikiya, ala ghairil wudu, bisa ga wani arwala. Wani arwala shine mi? Rashin arwala. Illa li muta'allimin fihi, sai dai ga ɗalibin da ke neman ilimi da irin wannan allon, saboda in mun lizimta mai dole sai ya arwala ko da wani lokaci, to akwai mashakka. Al-mashaqqatu tajlibu at-taysir wa ma ja'ala alaykum fi ad-din min haraj, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-'iddata wa litukabbiru Allah 'ala ma hadakum wa la'allakum yassiru wa la tu'assiru wa bashiru wa la tunaffiru. Inna hadha ad-dina yusrun wa lan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu. Inna ad-dina yusrun wa lan yushadda ad-dina ahadun. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na. Fa inna ma'a al-usri, sannan kuma me? Inna ma'a al-usri haka fa iza faragta fansab wa ila rabbika. An gane wannan sosai. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, sayaj'alu Allahu ba'da usrin. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha. Wayannan ayoyi ne da hadisai da ke nuna sauƙi cikin al'amarin addini, sauƙi cikin al'amarin addini. Kada don ka yi karatu, kila ko ka zama dakta ko ka zama sheikh ko allama, ka rinka jin kanka ka hi ɗalibanka, ba haka ake so ba. Ku narke gaba ɗaya a maishe su abokanan mu'amala, bai sa su raina ka in har sun san ciwon kansu. Yanzu don na sha omo, kai ban son kana masa koma gefe, me za ka kara? Imani za ka kara ko me za ka kara? Zahi dai za ka cewa kai gaskiya ma Allah sami na kika ko ɗaukan mataki kanka kenan, kaga bai kyau ba. To don ina fa'a da kai shikenan sai ka rena ni? Bai yiwa. Ina fatan muna tare sosai. Ɗayan kama yana da kyau ka ɗan buɗa musu suna shigowa. Yanzu in ban nan nije ni samu Naziru na karatu, sai ce akramaka Allah Sheikh Nazir, sai yaran su ta dariya.
Shi kuma ya ji kunya. Kuma ni ya uban shi na cikin shi. To sai ba ku ga wanda yake girmama ni ba? Don haka mu'amalan mai sauƙi ita ce za su samu a fahimci juna. Amma zahi bai sa mu je ko ina. Abinda azzafi shine tsaurarawa wurin da ba a tsaurarawa. Inda ake son ka riƙe sosai, ka riƙe mana gidan aƙida. Duk wata aya da ka san Allah ya ambaci wata sifa daga cikin sifofin shi, gudanar da ita wadda ta zo, kakka ji shakkun kowa, ba ruwanka. Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam za ka faɗi sunna shi bi haqqin wa qul fihi wala takhsha munhiya. Kawai ka ce bazulun ne bilami jadibin iza mai annabi mutum ne mai ba da baiwa, ba rowa. Idan gizagizai suka yi rowa, ka faɗi wannan. Yake cewa in ji mai ishirin fa asni alaihi bis sakha'i wa mi wa bil haya. Ba ku karatu ishiriniya kenan. Izala ce ko salafiya? Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi. Ai a karanta, in an kai inda adda gibi sai a ce wuri kaza kaza ne, ka taimaka. Amma in baka san wurin baka iya gyara. Ina fatan muna tare sosai. Haddiwa ne aka ga dama a karanta, a ce wuri kaza dai kuskure ne, mutane su gane wuri kaza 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 kaza. Kada ka ban marikitattu su yi ta abin nan kawai. Fa innaka khairun nasi min khairi ummatin ila khairi maula qad da'awta mu'ammima. Karanta ba laifi ba ne. Ko yaya? Allah ya samu gane. Ana ganewa sosai? Na'am, na'am. Illa li muta'allimin fihi, sai ga mai neman ilimi ciki, aw mu'allimin, ko malamin da in an zo wajen darasu aka tara allo na irin wayannan, ya sahihu, yake ingantar da rubutun ɗalibin shi, sai ya zo wuri kaza ya ce a wannan kha'un ce ba jimin ba, sai a sa a goge ta, a ɗan ɗiga, sai a sa kumba a karkare, sai a gyara wurin. To shi ma ya halatta ya shafi allo irin wannan na Alkur'ani mai girma ba tare da alwala ba, saboda mai aikin zai yi mai yawa in ya gyara na wannan a kawo na wannan, to haka zai ta arwala, ya yi ta arwala har ya faɗa cikin mashakka. Kuma gashi almashakkatu ɗin nan tajlibu taysir. Kuna fahimta wai sosai? Ana ganewa? Allah ya taimaka. Yaro in ya shafi Alqur'ani, ya karmaka Allah, menene hukuncin shi? Mala ya ce wasabiyu fi masil qur'an, yaro wajen shafa Alqur'ani kalkabiri, kamar babba ne, akwai zunubi. To an ce ko yaro ba a rubuta mai zunubi, wa za a rubuta ma? Wal ismu, zunubin, ala munawilihi, yana bisa ga mai mika shi Alqur'ani lahu, ga yaro. Akramaka Allah, to masu yin sallah ba su yin arwala, sai ya ce wa man salla bi ghairi wudu'in amidan, wanda duk yayi sallah ba tare da arwala ba kuma da gangan, yana ganin haka a daidai, to fa huwa kafirun, kafiri ne. A Sheikh Usman ya ce bai yi sallah ba. Wanda ya sallah ba da arwala ba bai yi sallah ba. Ko yaya? Ko ya yi sallah? Ba kafiri ba ne, amma dai bai yi sallah ba. Sai in ya kudurta haka ɗin shi a daidai, ya saba ma abin da Allah ya ce, yana ganin haka kudurta haka ɗin ne, to wannan shine nassin mai Akhdari zai kai akan shi. Ba a takfiri, ba a takfiri. Nan malam ya yi zafi ƙwarai, Allah ya gafarta mishi, wal iyazu billah. Allah ya kare mu ga kafirci, kuma ka kare mu. Allah ya ce ga yadda za a yi, mutum ya ce bayyan haka nan. Sai faslun la yajibul ghuslu min thalathati ashiya. Wanka yana wajaba ne game da abubuwa guda uku. Za ku ji wasu malamai sun ce abubuwa guda huɗu, kamar tun cikin ƙawa'idi guda huɗu ya kawo, amma shi nan mai Akhdari sai ya matse su wuri ɗaya don guda ne, ba wani saɓani. In ka samu mai karatun fiƙo ya ce hadisi na kake karatu, ya ce akwai matsala, tun da za ka ji wani hadisi ya ce kaza, wani kaji ya ce ba kaza ba, wani kaji ya ce akwai rikici. Hadisi rikici gare shi. Yan kuma ka samu wani mai karatun hadisin, tun da shi bai gane ba, sai ya ce fiƙo ne ya yi karatu, ya ha akwai matsala, wallahi akwai matsala. Saboda za ka ji wani ya ce ai abin nan guda uku ne, wani ya ce guda huɗu ne, wani ya ce guda biyar ne, wani ya ce kaza kaza, maganganu. To ina ne ba a samu wannan? Ko ina ana iya samu. To amma ya za ka yi in ka samu irin wannan? Kai ba ka da hankali ne? Idan ka je sayan goro, kala nawa ne goro? Yaya aka yi kana ɗauko wanda ya dace da kai? Sai goro kaka iya tsamo wanda ya dace da kai, sai kihin miya kaka iya ɗauko wanda ya dace da kai. To halan kihin kala guda ne, A ni hola ce nake so, hola can halan iri darajar su ɗaya, ba wanda iri ɗaya. Me ya amfanin hankalinka don duk matan ga haka kurun ka ɗauko ko sai da ka zaɓa? Kai ba ka da hankali? A ba jama'a, ba sai mun zagi fiqihu ba, ya ku masu koyon karatun hadisi. Ba sai mun samu zagi hadisi ba, ya ku masu karatun fiqihu. Kayan gidan iyayenmu ne mu ɗauke su duka, ƙur'ani, hadisi, littattafan na furu'a, mu riƙe abinmu, namu ne. Ai tireda ce mutum ya ce kawai shi gishiri ɗaya zai rinka kullawa ya sai da ribar nawa zai ci. Amma ka kulla gishiri, ka kulla suga, ka zo da sabulun wanka kala kala, ka zo da Lux, ka zo ga Palmolive, ka zo da Dettol, ka zo da menene Septol, ka zo da mi, ga sunan kala kala, duk ka kukkulla su, Magi da mai dunkule da wanda ba mai dunkule ba, da mai taurari da mai zabuwa da wani iri duka, duk wani abu. Sigari kawai kar ka zo da sigari, ba sai ka zo da sigari ba. Ba haka tireda ke haɗuwa ba? Ku a tambaɗe kuke sai da ku har da shadda, har lesin haɗawa suke suna haɗawa da shi. To in ka tsaya akan lesin kurum mai an kai, ko ka tsaya akan atamfa kurum mai an kai? Ka zo ka ajin lesi, wata mata ta zo ta ce akwai atamfa, ka ce babu. Wata ta sake dawa ta ce akwai atamfa, ka ce babu. Can zuwa ajima sai mutum guda ya zo, sai ku yi cinikin lesi ɗin, ayi ba a shirya ba. Sai mata guda uku zo su ce suna son atamfa. Mutum 30 sai su zo, wanda ya zo sayan lesin ba ku shirya ba, haka za ka rihe ka koma. To haka ake so? Ai sai ka kawo lesin ɗin, ka kawo shadda, ka kawo wani iri, shi ma an zo to ba ka son kasa iya, to ga irin wannan. Ko ba haka kuke yi ba? To haka ya kamata, Ƙur'ani, hadisi, fiqh a haɗa, mu je kayan mu ne. Allah ya taimaka mana. Yajibul ghuslu, wanka na wajaba ne min saboda thalathati ashiya'a, abubuwa guda uku. Na farko aljanaba, wato janaba, aljanabati ay anil janaba ko min aljanaba, saboda janaba wanka na wajaba. Wal haidu, saboda haida, jinin da ke zubowa da kansa. Addam al haidu huwa ad-damu al-kharij bi nafsihi fi qubuli man tahmilu adatan fi muddati 15 yawman. Haka mai Izziya ya fassara shi, domin shi ne kamus ɗin su Akhdari. Shi ke zuwa ya ce kaza kaza ƙauluhu kaza, ai kaza bi kasri kaza wa kaza wa kaza, ai kaza. Haka mai Izziya yake yi. Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi ƙoƙari. Wan nifasu, jinin biki, shi ma idan ya ɗauke wanka ya wajaba. Menene nifasi? Malam ya ce wan nifasu shi kuma huwa damul khariju bisababil wilada. Bisababi ish? Alwilada fi muddati mi, shi kuma 60 yawman zai kwashe, kwana 60 faduna hako abin da aka koma da bayansu, wato bai wuce kwana 60 ake ne. Shi ma na haihuwa wato bai wuce kwana 15 ala rajih. To ai ban mu yi magana janaba ba, shi zai ta'arifinta da kanshi, shi yasa ban yi ta'arifinta ba. Sai mala ya ce fal janabatu qismani, janaba kashi biyu take. Ahaduhuma, na farko, khurujul mani, fitan mani, bi ladhatin, da jin daɗi, mu'tadatin, na al'ada, fi naumin, a cikin bacci ne, aw ya qazatin, ko a falke, bi jima'in, saboda jima'i mani ya hito ma namiji ko mace, aw ghairihi, ko wani jima'i. Wannan janaba kashi ɗaya kenan, khurujul mani bi ladhatin. Wato suka ce hal nadirun fi dhil umumi yadkhulu wa mutlaqin amla? An-nadir yadkhulu fil umumi aw la yadkhulu fil umum? An-nadir yadkhulu fil mutlaq aw la yadkhulu fil mutlaq? Menene an-nadir? Wa ya taba zuwa wajen bauli yayi baulin ɗayan kwaruru yan ƙanana ƙanana? Wa ya taba? Babu. Akwai wuya kayan ka sami mutum ya zo wurin bauli ya ga wasu ƙwarorin abubuwa suna hitowa, amma an ce an samu, ya za ka yi? To idan mutum ya arwala sai irin wannan abin ya hito mai, ya bata mai arwala? Mu a gidan Malikiya bai bata ba, saboda An-Nadr la yadkhulu fil umum. An fahimci wannan sosai? Amma wasu ka ce An-Nadr yadkhulu fil umum. Me ake nufi? Shin nan akwai wanda mani ya taba hito ma ba da jin daɗi ba? Akwai? To sai dai da jin daɗi.
To in mutum ya taki wuta bai sani ba, kamar irin takin wuta haka, irin wutar da wasu yara sun yi gashin masara sun jawo ta, ba su maishe ta ba har ta lulluɓe baka ganinta, kai kuma baka da takalma, ɗan haɗinta ya ruhe ta. Idan ka aza kafa farkon lokaci baka jin zahinta, sai ta kama kafa ka sosai lokacin za ka halkanta, kahin kuma ka ɗage ta yi aiki har ta kawo nan. Amma in ka take irin wannan da akwara kana azawa yanzu kana ɗagewa baka jin zahi sosai, za ka ɗan ci kat, amma dai wanda aza wuta. To amma wannan za ka natsu kana nan sai ka ji kawai ga ta tahe tana shiga. To in ka tashi buge-bugen da za ka yi wani lokaci ma sai ka kusan ka faɗa cikin murhu. To irin wannan bala'i zai sa ko da mutum zai kare zai ji wando ne jiƙaƙe, da ya duba sai ya ga maniyi ne ya hito. Shi maniyi bai hitowa sai daɗi babba ko wahala babba. In yanzu an ka yi waso sau da kai masu ƙarfi sun ka hauka sun ka mummuke ka, to kayan a sake ka wani lokaci sai ka ji wandon ka ya jiƙe, kana duba sai a ga maniyi. Wuya ta kawo shi ko daɗi? To akwai wanka. Mu gidan Malikiya ba wanka bai waje ba, saboda ba bi lazzatin ba ne. Wato ku dubi sharaɗin, ku lura sosai ga ƙa'idojin nan. Na farko dai khurujul maniyi, fitan maniyi, duk wanda maniyi ya cika ma ciki, ƴaƴan marenanka sun ka cika da shi, ya fito, to babu janaba. To sai ya fito, amma ko da ya fito sai ya hito ba da jin daɗi ba, to babu janaba. Ko kuma ya hito da jin daɗi amma sai ya hito ta kunne, nan da ya saba hitowa mautadatin ba na al'ada ba ne. To ka ji sharuɗan ƙa'idan mani nan, al'ilalul murakkaba ake so, al'ilal al-murakkaba. Maniyin kawai ba ya yi sai in ya hito, ko ya hito sai da jin daɗi, ko da jin daɗi sai mahita ta al'ada. Mu gidan Malikiya, saboda mi An-Nadir la yadkhulu fil umumi wala fil mutlaq. Wa amma man qala bihi fa qala an-nadir yadkhulu fil umumi wa fil mutlaq. Kenan idan maniyin ya hito ko ba da jin daɗi ba ne, maniyi ne, alma'u min alma'i kawai. Hadithun Abi Huraira, alma'u min alma'i. Duk da yake wasu malamai sun ce hadisin mansukhi ne, wasu suka ce a'a, ba mansukhi ba ne. Shi wannan alma'u min alma'i ya tahi ne akan cewa alma'u, wanka da ruwa yana zama wajibi min alma'i saboda fitowar ruwan maniyi daga cikin jiki. Sai aka bashi, to da ruwan maniyi sun hito cikin jiki shikenan. To wannan hadisi kaga bai ce da jin daɗi ba, bai ce ko ba da jin daɗi ba. Kuna fahimta sosai? To kaga ko ai wanka ya kama. Amma iza jalasa bayna shu'abiha al-arba'i thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl. In mutun ya zauna ma tsakanin kafafun mace, yayi amfani irin wanda ɗa namiji ke yi in zai sadu da mace, amma sai bai samu shigarta duka ba, to faqad wajaba al-ghusl, wanka ya wajaba. To ita janaba kashi na biyu ita ce malam ya kawo mana, shi yasa ya ce fal janabatu qismani, ahadu ma khurujul mani. Wancan hadithin da wasu suka ce shafaffe ne, suka ce yana nan, illa shi yana magana ne game da fitan mani. To shi ko da ya ce alma'u min alma'i, ruwa da sun hito shikenan wanka ya wajaba. To in ko wanka ya wajaba da ruwa sun fito, to mu Malikiya sai mu yi haƙuri kenan. Zaka ji wasu sun ce a in dai mani ya hito ko da jin daɗi ko ba da jin daɗi ba, wanka ya wajaba, saboda mai hadisin alma'u min alma. To ta ina alma'u min alma'i kawai? To amma Malikiya suka ce a'a, me ai akwai fitratan lahi allati fatara an-nas alaiha. Ina aka halicci mutane su rinka hitar da mani? Ga kunne ko ga hanci ko ga baki? Ga al'aura gaba. Da ya hito ga dubura kuma ba maniyin ba ne, majina ce, kashi ne kai, tsarki dai za ka yi. An gane sosai? To sai ya fito ta al'ada ba tare da jin daɗi ba, a malikance babu wanka, a malikance. Amma wajen wasu kuma fa akwai wanka. Don haka fi naumin, a cikin bacci ne, au ya qawazatin, ko a farke, ya ka kada ya ba da yak ya bi fathil kafi, kamar da mai zai ya ambata. Bi jima'in, to da jima'i ne, au ghairihi, ko wani jima'i, shikenan. An fahimci wannan sosai? Ana ganewa? To kashi na farko kenan na janaba. Wasani, kashi na biyu, magibul hashafati, boyuwar kan hashafa.
Fil farji, a cikin farji, farji ko duburan namiji ce, kai ko tunkiya ce, kai ko matacciya ce, aka samu magibul hashafati, wanka ya kama ka kai. Ana fahimta wannan sosai? Don haka sai mutane su lura, kada mutum ya je ya ce ya ko wani hadithi mun kasance muna saduwa da iyalan musamman matakasal kaza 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 kaza. Ai iza jalasa, iza idan jalasa ya zauna baina shu'abiha al-arba'i thumma jahadaha, thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl. Zada Muslim wa in lam yunzil. Ko ba haka haka muta cikin bulugu ba? Ya ce wa in lam yunzil, ko da ko mutum bai yi inzali ba. Idza massal khitanu al-khitana faqad wajaba al-ghusl. Da zaran kaciyar namiji ta shafi kaciyar mace, shikenan wanka ya wajaba. Ga hadithai nan daga suna na Aisha da suwa da suwa duwa an ruwaito. An fahimci wannan sosai? Ana ganewa? Allah ya taimaka mana. Sai matsala ta gaba. Wa man ra'a fi manamihi, wanda ya gani a cikin mafalkinsa, cikin baccinsa, ka annahu yujami'u, kamar shi yana jima'i ne, ya ga yana yana jima'i cikin bacci, ko da ya duba walam yakhruj minhu maniyyu, sai zamani bai hito mishi ba, me za a yi da shi? Fala shay alai, ba komai a kansa, ba zunubi, ba wanka, ba biyan sadaki, ba abin da ya shafe shi. An fahimci wannan sosai? To akramaka Allah, wani lokaci sai mutum ya samu maniyi ga tufafin shi busasshe, kuma ya kasa gane lokacin da ya same shi. Me yasa mala ya ce busasshe? Saboda in ɗanye ne na yau ne, na ɗazu ɗazu ne ka tuno, amma busasshe ne to sai ka yi tunani tufafin yaushe ka sa su, riga nawa gare ka, a yana da riga kaza, yaushe ka samu ne na mun je ɗaurin aure ƙauyen kaza, dare ya yi muna, don ni ko da ni zo ina ganin ma ko da an ka taso ni na yi bacci, to ƙila wannan baccin ne, don dai da gare shi ina ganin na ɗebe tufafin, muna dawowa na ɗebe tufafin, to ban ko sake sa su ba sai yanzu da na ɗauko. Wannan shine ƙarshen baccin da ni yi cikin tufafin, shine suke nufi. An fahimci wannan sosai? Don haka malam ya ce wa man wajada fi thawbihi maniyan, wanda ya samu maniyi ya bi san busasshe, alhali busasshe, fi thawbihi, a cikin tufafin sa, to ya tuno lokacin da ya same shi. A'a, yayi yayi yayi, la yadri, bai san mata yaushe ne asabahu ya same shi ba. Akramaka Allah, menene hukuncin shi? Yace ya kita sallah, ya je yayi wanka ya isa. In yayi wanka, ba yayi salloli kafin wannan ba, ya isa wajen wasu malamai, shi an rajihi. Amma munan gidan Malikiya saboda ihtiyadin su, ina wa a'ada ma salla, sai ya sake duk abin da ya sallata min akhiri naumatin namaha, daga ƙarshen baccin da ya battata fihi, cikin wayannan tufafin. To yanzu shekaran jiya ne baka tuna ba sai bayan wata 2, shikenan sai ka sake sallar wata 2. Yayi daɗi? Akwai wahala ko babu? Al-mashaqqatu tajlibu at-taysir ya jama'a. Akwai wani sahabi Khallad bin Rafi' wanda ana laƙabi da al-musii salatahu, wanda ya zo masallaci yayi sallah gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya kare, annabi ya zo samu annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yayi sallama, annabi ya ce wa alaikum assalam, irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma ka yi sallah don baka yi sallah ba. Ya je yayi sallat irin wanda ya ɗazu haka yayi, ya sake dawowa ya ce assalamu alaikum, annabi ya ce wa alaikum assalam, ya ce amma irji farji fa salli fa innaka, ka sake komawa fa ka yi sallah don baka yi sallah ba. Ana fahimta sosai? Ya je sake yin ta uku, ya dawo, annabi ya ce ka je ka sake, ya ce ya rasulullahi wallahi la uhsinu ghairaha, ni ban iya wata sallah mafi kyawu kamar haka, allimni, karantar da ni. Sai annabi ya karantar da shi. Da ya karantar da shi, ya ce mai kwananka nawa kana sallah irin haka sai ka sake ko adadin sallolin nan? Bai ce mai ba. To wanda ya gani cikin tufafin shi mani busasshe, bai san lokacin da ya shafe shi ba, ya yi ibada shi da yaƙini, yana arwala, yana da abubuwan da ya kamata, insha Allahu kafallahu anhu, Allah ya isa mishi. Amma dai kada ku manta mu gidan Malikiya wallahi sai an sake duk sallolin da kai duka, akwai kuma wahala.
Ina fatan muna tare sosai. Ya ku yan malikiya, ku yi haƙuri. Ni fa na mutum son malikiya don na shi karantar da malikiya. Don ni na karantar da ƙabila sun kai 300 kala-kala da littattafan fikihu da larabci. Kai ko da Hausa baka yi irin wanda ni da Hausawa ba. To kana nuna min ƙaunar malikiya tsakani da Allah fa. Na yi da bahilla ce, na yi da ɗan Brazil, na yi da ɗan China, na yi da ɗan Ethiopia, na yi da ɗan ina, na yi da ɗan Yemen, Larabawa na Iraki, don na yi da su. To sannan kuma ka ce ban san fikihu, tsakani da Allah baka iya risala ba, ne ina karantar da muktasar. Ka zo ka ce eh? Kuma kila baka taba zuwa ka saurari Muwaɗɗa ga malami daga farko zuwa ƙarshe ba. Ne ko tun ina Zariya na ji shi. Tun ina Zariya shekara kusan 40 yanzu na ji shi. Kuma ina da sanadi na riwaya Yahaya ibn Yahaya sai ga al-Imam Malik sai ga Annabi. Kuma ina da riwayar Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaybani Muwaɗɗa tashi tun daga ne ni da malami na ɗaya bayan ɗaya, haddasa na kaza, haddasa na kaza, sai ga Malik sai ga Annabi. Kuma ka ce ban son fikihu, tsakani da Allah ka yi min adalci? Na hika son fikihu gaskiya. In dai muka ga dalili mai kwari sai mu haƙu. Dan wannan shine aikin al-Imam Malik, shine aikin magabata salaful umma. Ina fatan muna tare sosai. Jama'a zuwa haɗu kawai don ba ga ina karantawa ba, wani ya je can wani wuri shi ma ya karanta, wani ya je can ya karanta, wani ya je can ya karanta, a kiɗa garin. Idan 'yan TikTok sun yi, mu kuma 'yan majalisi sai mu yi. Haka ake yi. 'Yan TikTok ai ba mutum guda ba ne ko? Ba kashi-kashi suke ba? To sai mu yi abin da ya kamata. Haba jama'a, Allah ya taimaka muna. To sai faslun fara'idul ghusli. Wannan fasali kamar farillan wanka zai karantar da mu. Farilla shine abin da in mutum ya yi a bashi lada, in bai yi ba a rubuta mai zunubi. Shine farilla. Fara'idul ghusli, farillan wanka, anniyatu shine niyya inda shuru'i, gurin shiga, gurin somawa, gurin farawa. Lokacin da mutum zai fara aiki na mi na wanka, to sai ya gabatar da niyya. Sai ya gabatar da niyya ga zuciyar shi cewa zai yi wanka domin gusar da babban najasa ta janaba ko ta jinin biki ko ta jinin haihuwa idan mace ce. Ina fatan muna tare sosai. Ko ya yi niyya ga zuciyar shi cewa zai yi wani wanka na sunna mai kwari irin na Juma'a, sunna wajiba kenan. An fahimci wannan sosai? Wal fauru, sannan da gaggautawa. Gaggautawa wa huwa an yaf'ala al ghusla kenan fi faurin wahidin min ghairi tafriqin mutafahishin. Cikin sauri ɗaya, lokaci ɗaya ake ne. Ba wai ana ne yanzu fa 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 fa, ba haka ake ne ba. In dai ni fara, kada in hito sai na gama. Idan ni fara na wanke kaina haka, sai an ce ana sallama da malam, sai na ce ab subhanallah, sai na ɗauko bargo, sai na dunkula, sai na zo na ce assalamu alaikum, ya gida, kaza kaza kaza, ya kaza, ai na fara wanka ne sai an ka ce ka shigo. Oh, ai da ka bari haka kare malam. To ai ban san uzurin ka ba ne shi yasa. A to sako ɗaya ne da ma an ka ce in kawo ma gashi. Ta shikenan, eh to masha Allah na gode, shikenan. Sai ya wuce, sai na dawo sai na ce to ai da ma ɗazu na wanke kaina da yanzu bakin nan ɗaya zan ɗauka. A'a, ba a samu fauru ba don an samu katso. Kun fahimci wannan sosai? Shi ake ne da fauru. Idan ka fara wankan kada ka katse sai ka gama, kada ka katse sai ka yi mi, sai ka gama. Wannan shi ake buƙata gare mu. Shin jama'a kun lura da wannan sosai? Akhdari ne mu yi mai fahimta ta kware don mu ji daɗin shiga Ishmawi da sai Izziya da sai Risala har zuwa Mukhtasar insha Allah. Waddalku da cuɗanyawa, wal fawru wat tadliku inda Malik sharɗun bihi yatimmu ma hunalik. Sharɗin bihi yatimmu ma hunalik. Da fauru da dalku al-Imam Malik ya zo da su. Me yasa Malik ya zo? Saboda duk lokacin da Annabi ya arwalla haka yake yi sai ya gama, bai katsewa sallallahu alaihi wasallam. Sai al-Imam Malik ya fahimci wannan. Cuɗanyawa ba ta aka yi fagsilu ku wanke, in ko ka zuba ruwa ka baka abin nan ba sabbuɗe ka yi sai ka goga. To wannan goga ai dalku ce. Sai Malik ya ce tana ciki. Malik ya ce tana me? Tana ciki. To sai dai idan mutum ya yi wanka ya shiga ya faɗa kogi, ya yi ta ninkaya, ya yi ta ninkaya, kun san ninkaya iyo, ya yi ta iyo, ya yi ta iyo har ya ƙetare, Ya yi niyyar wankan janaba ne ya yi, bai shahi jiki ne ba, da hannuwa ya yi ta ninkaya ya ƙetare. Suka ce to ya bai cuɗanya ba, don haka cuɗanyawa ba farilla ba ce. Al'imam Malik ya ce ya cuɗanya, halan ba haka ya ta yi ba, ya cuɗanya mai ne, ai wannan cuɗanyawa ai dole ne. Ko yaya? Baka shura ba? To me ya cuɗanya wahala? To wal umumu, sai kuma game jiki da ruwa, ana son jiki gaba ɗaya a game shi da ruwa. Allah ya sa kun fahimce ni. Ba ku faɗa ma matan ku, in mace ta yi sabon kitso ba ta wanke kai. Kuma da kyan mace ta yi sabon kitso mijinta bai sadu da ita ba, sai in jinin haida gare ta. Amma cikin lokacin na ta tashi wanka ba ta wanke kai, wai kada kitson ta ya lalace. An yi baya ba zane kenan. Me an ka yi? Me ya amfani wannan? Ba a yin haka nan ya ku mata. Kitson tsiyan mi? Ba ya jawo mijin ya biyo ki bai, ki yi wanka, in ya barkace ki sake yin wani. Namiji da adda sauƙin kira. To ke bakkan baki wanke ba ya kama wari, me an ka yi? Sai ya gudu. Ba fiqihu. Wallahi malam, rashin fiqihu ba kyau. Ba fiqihu. A wanke kai ya ku mata, in an yi kitso ba mijin ya biyo ki ba, eh, ki wanke kanki gyara shi. An huta. To ai warwarewa gashin kai, warware ki sake yin wani mana, ba akwai wadda ta yi kitson ba? Ki kira ta. To ai ban da kuɗi, ki faɗa mai. Ko yaya? To ai wasu ma saba su ba da, suna ko ganin wahala. Suna ko ganin wahala. Tunda za ka zan kana tare da matarka kana amfani da ita, ka yi tsammanin akuya ce ko jaka, ba ka san kowace iri ba ce. Me ya bambancin su alam? Ba duk gaba ne kowa na da shi ba. To amma minamu za su zama irin nasu, dole su yi tsafta, kitso da wani iri, bijin, shafa lalle da wani iri da sauransu. Kuma kaga wani abu da mata ba su gane ba, kaga wannan tsohuwar takin nan da ake yi, idan mace ta kware ta yi irin shi, ya yi wannan zane-zanen kyau, kuma ya fi aminci. Wallahi in ka samu ƙwararra wadda za ta tsaya ta kama ƙafafunta manna musu taki ya koma baƙin ƙirin, wallahi malam sai ya ɗauki hankalin mai gida sai ya wuce iyaka. Amma bijin ɗin da wasu mata baƙaƙe ne, sai su zo su yi bijin a yi zane-zane, ka rasa gane zane ne an kai ko tawwada ya ce kuma an kawasa musu gane. Allah malam, ke baka ce baki da haske, ke zo ke samu bakauya ta yi miki zane duk ta cika miki hannu da baka tawadiya, ba wani abin nan da ke kara menene ciki. Sa taki kursa lallan ki sa taki kawai yafi. Kiɗanyi matan Larabawa suna wani abu, za su yi shi sai su zagaye shi ƙarƙashin ƙafa gaba ɗaya, sai a cike shi baƙin ƙirin har ya kawo hannun gefe, sai su yi shi haka nan, za ka ga ya yi kyau. Ya mu sai a hankali, Allah ya samu gane. Muna fahimta sosai. To mun kare farillai: niyya, fauru, dalku.